Wallahi ko sallama ba zan yi ba, kuma sai na nuna ma rashin mutunci, saboda duk abin da kake ji da shi ina ji da shi. Wace katifa ce wannan? Ina ruwanka da katifar da na zo da ita? Ina za ka shiga? Ina ruwanka da inda zan shiga? Wallahi sai ka fita. Wallahi ba zan fita ba. To ina za ka shiga da katifar? Ban sani ba, inda kake kwanciya zan kai katifar ni ma in je in kwanta. A ɗakin kanwata zan kwana. Me yasa kake shiga harkata? In kuma ba ka son kwana a gidan, ka sake ta mana. Ko ba ka ji?
Malam Musa Mai Sana'a, me yasa kake mai da hankali kan wasannin da suka ke na barkwanci?
To, da farko dai duk yadda kake kuma da ya danganta da yanayin abin da ya karɓe ka.
Aikin.
Ka san kowa akwai kiwon da ya karɓe shi. Ni kiwon da ya karɓe ni kenan barkwanci. Kuma barkwanci ko kuma in ce ma acting ma duka dai ko ma mene al'amarin rayuwa halitta ce. Wani za a gan shi yana da sanyi, wani yana da zafi. To haka abin yake.
Ranki ya daɗe, daga na ce a sai kwakwa, cafa ne kawai a sai kwakwa, to a sai kwakwa, a sai kwakwa, a sai kwakwa, a sai kwakwa.
Kamar yanzu ka juya akala kan abin da ya shafi dandalin nan na YouTube. Shin ka bi sahun masu yin fina-finai ne masu dogon zango, ko kuma akwai wani abu da ya faru ya sa kai kuma ka kama wannan hanya?
To ka san kowane zamani da inda yake zuwa. Zamanin da ya zo yanzu fina-finai ake masu dogon zango, musamman series ba. To zamanin da ya zo kuma ko da ma ai ana yi, duk duniya suna yin fina-finai, sun fi ma yin series ma. Mu ne dai abubuwan da za ka gani sai daga baya yake zo mana. Amma tuntuni ana yin series kuma tuntuni ana yin YouTube. To wasu suna yi, wasu kuma ba sa yi gaskiya. Ka san sai abu sai idan wani ya fara an ga kamun ludayin abun, sai kuma shi ma wani ya zo, sannan sai wani ya zo, sai wani ya zo, har sai ma an haɗu dai an wa abin rubdugu.
Akwai wani ƙalubale da kake fuskanta a fina-finan YouTube?
Eh to, ƙalubalen dai ɗaya ne. Baya wuce idan ka ɗora abu wani ya je haka kawai bai sha wahalar abun ba, kawai ya je ya ɗauko ya fita, ya je ya rubuta ƙarya, ya rubuta son zuciyarsa, ya ɗauko hotonka ya kifa. Ko in ka yi fim ɗinka mai suna kaza, shi ma sai ya tafi sai ya je ya ɗauko fim ɗin sai ya rubuta sunan kaza. Kai kana episode 1, shi kuma sai ya tafi 3 ko 4 ma, kawai ya je ya rubuta ƙarya saboda son zuciya, shi ma sai ya samu kuɗi. To irin wayannan ƙalubalen muke fuskanta.
Akwai wani mataki da kuke ɗauka a kai?
Eh, akwai matakai ma. Duk wanda ya taɓa ma abu ba da izinin ka ba, ai akwai doka, tunda ba haƙƙinsa ba ne. Shi yasa aka tanadi doka saboda mai kare haƙƙi.
Kana yawan magana akan 'yan downloading. Su zuwa yanzu kun samu cimma matsaya da su ko har yanzu dai akwai wannan koken?
Za dai a yi iyayenmu dai. Saboda abubuwa ne suke tafiya wanda yake ai ba tilasta musu ake yi ba, ba kuma takura musu ake ba, ba kuma dole ake musu sai sun siyi fim ɗinka ba. A'a, duk wanda zai tura maka fim ɗinka to ya tabbatar da cewa yana da fasta. Ita kuma wannan fasta ita ce kamar alamun da za ta nuna wannan fim ya siya. Tunda ka je ka yi fim ɗinka, shi kuma ya tafi yana turawa a kwamfuta iya siyarwa ₦50, ₦100. To kai me ka samu da shi? In ko ya siyi fastar ka daga season 1 zuwa 13, to ka gani shine in aka juya ya kuma siya, shine za a haɗu a ƙari tare. Amma duk wanda bai sai fastar ka ba kuma zai je yana tura ma fim ɗinka, ka ga ba daidai ba ne, shi da kansa bai wa kansa adalci ba.
Akwai fina-finanka da a yanzu suke tashe musamman a wannan kafafai kamar Ɗan Magajiya, Mai Kunnen Ƙashi da ma Ilu Mayen Fim.
Da Malamin Mata.
Malamin Mata.
To yanzu ma akwai wani yana nan shi ma ana yin sa, Tarkon Alƙali. Eh.
Wanne ne ka fi shan wahala a ciki?
To gaskiya dai kowanne ana shan wahala, tunda aiki ne wanda za ake yin sa ba dare ba rana. So kake sai ka ɗora shi, kuma abu ne wanda yake gaskiya ana aikatuwa. Ko ku yanzu kafin ku kira ni nan in zo, ai kun ga an ɗan yi gwagwarmaya, an ja lokaci. Ina zan zo insha Allahu zan zo, bana gari ba a zama. Barantana ma kuma abu ne wanda za a yi ɗan lokaci kaɗan. Barantana kuma fim wanda za ka tara jama'a, ka kama location da shauransu da waye, a yi editing.
A zo a sa sound, a zo a yi waye, sannan ka je ka ɗora shi a YouTube, sannan mutane su kalla abin da yawa. Kuma ga na mutane kowa ma yana so kai masa. Abu ne wanda yake ana shan wahala matuƙa gaskiya.
Misali yanzu a shirinka na Kunnen Ƙashi, wane sin ne kake tunowa yake baka dariya?
To, sina-sinan ai suna da yawa. Ai kullum yi ake yi suna ba da dariya. Suna da yawa.
Wanda kai ya fi sa ka nishaɗi.
To, wanda dai na tafi masallaci ana idar da sallar Juma'a, na ce to wannan masallacin na mahaifina ne, na siyarwa ne. To wannan sin ɗin gaskiya ina ji da shi kuma yana bani dariya matuƙa.
Wannan masallaci da kuke gani na mahaifina ne. To yanayin rayuwa rashin lafiyar sa magani ya cinye. A kasuwa yake inda mai buƙata, ba mu da komai.
Akan ga misali an saba yin fim ne akan ƙirƙirarren labari, amma yawanci za a ga fina-finanka akwai wasu saƙonni da kake son isarwa, tunda za a ga wani lokacin kai magana akan tarbiyyar kaza ko kuma a'a kula da marayu bayan an mutu an bar su, irin waɗannan nasihohin da kake jefawa. Wasu na cewa tsara ma ake yi, ya abin yake?
Gaskiya baiwa ce kawai daga Allah. Wani abun da yawa ma za ka ga ba rubuta shi ake ba, zuwa yake yi aka. Ka rabu da mutum da aikinsa. Kamar kai ne da aikinka. Ka ga dandanan ina zuwa ka saita wancan, ka saita wannan, dandanan har da wasu tsare-tsaren wasu abubuwa ma wani tripod na daban. Na san cewa lalle kun shirya abin da gaske kuke. To ka ga wannan aikinka ne, ba zai ma wahala ba.
Akwai wani wuri da ka je gidan ƙanwarka a mai kunnen ƙashi, za ka iya gwada mana me ka ce a wannan zuwa?
Wanne?
Wanda ka je da katifa.
Wanda na je da katifa na ce zan kwana a gidan ƙanwata? Eh, mijinta ne ya takura min.
Eh.
Ina ganin kuma abin da yake faɗa gaskiya ne. Kawai da na tashi ni kuma na ga sun matsa min. Nayi na yi ya sake ta, ya ƙi ya sake ta. Kawai sai na ce to shikenan, bari in yi wani abu. Bari in tafi gidan.
Wallahi ko sallama ba zan yi ba. Kuma sai na nuna ma rashin mutunci. Saboda duk abin da kake ji da shi ina ji da shi. Wace katifa ce wannan? Ina ruwanka da katifar da na zo da ita? A'a, ina za ka shiga? Ina ruwanka da inda zan shiga? Wallahi sai ka fita. Wallahi ba zan fita ba. To ina za ka shiga da katifar? Ban sani ba, inda kake kwanciya zan kai katifar ni ma in je in kwanta. A ɗakin ƙanwata zan kwana. Me yasa kake shiga harkata? In kuma ba ka son kwana a gidan, ka sake ta mana. Ko ba ka ji? A cikin zan kwana.
Kwanciya na zo in yi a nan gidan, kuma ina da ƙa'ida, kuma ina da sharaɗi. Bacci na 12 of 12 ne.
To ka ji irin abubuwan da na yi a cikin Kunnen Ƙashi mai dogon zango.
Akwai wani takalminka na gayu shi ma da kake sawa a yawan fina-finai, wai ina ka samu wannan takalmin?
To, na gaya ma baiwa ce. Wannan takalmin wani ne ya ƙera min shi a nan ƙofar Wambai, ana ce masa Isiyaku Designer. Shi ya ƙera min wannan takalmin wajen shekara 15 yanzu haka zuwa 18. Ƙarami na fara gani a Zoo Road, an kawo irin a shaguna haka ana siyarwa, sai na ga ƙaramin takalmi haka bai fi haka ba, amma kana gani ba mutum ba ne zai sa takalmin, yana da tsayi ya kai haka. Kawai sai na ga takalmin sai na ce kai, wannan takalmin fa. Sai suka ce a ai ga wanda yake yi nan, ana ce masa Isiyaku Designer. Kawai sai na ce to da Allah abin da nake so da kai, ina son kai mun irin wanda ko a gidan tarihi babu irin wannan takalmin. To shine sai ya fara yi min wani ɗan ƙarami yana nan zai kai tsayin haka. To bayan kuma ya yi min wannan ƙaramin sai ya zo kuma ya min wani faɗeɗe haka zai yi haka. Sannan na zo na ƙara sawa ya min, sannan na ƙara sa ya min, sai da ya min wajen kala bakwai ko takwas takalman. To ka ji yadda abubuwan yake tafiya.
Akwai wasu kalmomi da kake amfani da su a shirinka na Malamin Mata, kamar abin da ya shafi za a iya cewa kamar tsubbu ko bokanci. Wai a bayan fage ka taɓa yin bokanci ne ko kuwa ya abin yake?
Na gaya ma gwagwarmaya ce wallahi. Akwai abubuwa wanda za ka gansu kawai a rayuwa kuma ga duk mai hankali ga mai natsuwa. Ka san wani fa ba fim ba, ko ayoyin Ƙur'ani kake zuwa kake karanta mutane wasu ba za su fahimce ka ba, sai sun ƙalubalanci abin barantana fim. Wani in ya kalla yana ƙaruwa, zai ilimantar da shi ko zai ga irin wannan abun ko ya taɓa samunsa ko ya samu maƙocinsa ko wani abokinsa. To sai ya kalli wannan abun, idan abu aka yi na ba daidai ba To sai aka nuna wanda duk ya rashin daidai ga inda makomarsa take. To wani zai fahimci wannan abun kuma zai ƙaru. Wani kuma kawai ga baki ɗaya ma fa ba kallon fim ɗin yake ba, bai san me fim ba, kawai ƙalubalanta kawai abin yake, kawai baya so. Wani kuma kawai zuwa zai kalli sin ɗaya, na yi rashin mutunci, bai tsaya ya kalli me musabbabin yin rashin mutunci na ba. Kawai in ya tashi sai ya yanke min hukunci, sai izagen ma, wanda kaga ba daidai ba ne. Duk mutumin da ya zage ka ko ya ci mutuncinka ko ya aibata ka haka kawai baka yi maka komai ba, to bai ci banza ba, tunda ba shi ya yi ka ba, kuma wanda ya yi ka ya fi kowa son ka kuma ya fi kowa kishin ka. Gabaki ɗaya ma zagin musulmi ai kaga fasikanci ne, ko ma ba musulmi ba kowaye ka zagi ma ɗan adam duka fasikanci ne, ba kyau. Ko ka aibata mutum kawai in ka ga mutum yana yin ba daidai ba tsakaninka da shi, auliya su mutu, in ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru. Amma ba ruwanka da mutum ko me yake, ba ruwanka da mace ko me take. Ko sabon gari ka shiga kaga wani ya sha ƙwaya, ko kaga wata ya sha giya, ko kaga wata abuge, ko kaga an shiga da wata ɗaki, ba abin da ima zafi. In dai kana so ka zauna lafiya, ka ja bakinka kai shiru, kai mata addu'a. In ba kai mata addu'a ba, ba ruwanka. To in kuma za ka aibata ta, in sha maka Allahu ko ba jima ko mu daɗe, sai ka aikata irin wannan abin nata ko kuma wani naka. Dole ne wannan insha Allahu. Duk me eh?
Amma wasu maganganunka da ake yaɗawa musamman a kafafen sada zumunta ko wani sa'in ma akan ganka a cikin fina-finai, suna nuna yadda kake yin gugar zana ko kuma yada magana ga musamman 'yan mata na Kannywood, kamar wai wani saƙo kake son isarwa irin waɗannan maganganun? Kamar ka sha yin tsokaci akan maganar cewa
To ai kai ma a nan gidan rediyon kuna irin wannan ɗan hasashen abin nan ko bakwai irin dai ɗan hasashe Allah a ɗan yadda magana a ce kaza a ɓoye ko a ɓoye sunan mutum, ai ana yi.
a ba irin naka. Ai naka hasashen kamar ka yi maganganun cewa misali Misali kai maganar cewa
Amma kana yi ka san da wanda kake. Ni ina maganganu na in ina yi na san da wanda nake.
Eh, okay.
Wani kuma wallahi kawai kawai yi nake, ba da kowa nake ba.
Amma akwai wata magana da ka taɓa yi ta cewa yau yarinya za ta shigo amma gobe za a ga ta yi bindiga misali.
Na mai bindigar?
Wata a ga ta yi sabuwar mota.
A ni ban taɓa cewa wannan ba. Akwai dai masu wannan magana.
Me kake cewa? A me naka magana?
Ai in ka ce yau yarinya ta shigo harkar fim, yau yau gobe ta yi mota, kamar hassada ne. Mu a kullum ba wai kyamatarsa muke su samu kuɗi ko su samu abu ba.
Sannan
Duk wanda zai ce ai yau daga shigowarka abu ka samu kaza, ai ba shi ya baka ba, Allah ne mai bayarwa. Hassada ce. Ni abin da nake yin magana, duk wanda zai shigo masana'antar, ka shigo da kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa. Kar ku riƙa yin abin da za ku rinƙa ja mana zagi, ane mana kuɗin goro. Ni kullum abin da nake yaƙa kenan.
Akwai wani da ka yi da ya tashi kamar wa'azi aka yi ta yaɗa shi wanda kake bayanin matakan da ake bi idan kin shigo fim kin yi suna, daga nan zaki koma sai da kaza, zaki koma kaza, har ki koma kaza.
Eh to ai duka ma al'umma haka.
Wai zan so kai mana ƙarin bayani wannan matakan, wannan matakan da ka Ai tunda na fim kai analysis shi zan so ka ƙara maimaita mana wannan matakan da ka faɗi cewa in kin fara daga kaza zaki koma kaza, zaki koma a yi talla da ke misali.
Duk a al'umma ma musamman ko ba harkar fim ba. Eh. Wanne? Eh haka ne.
Yauwa.
Ai duk abu wai da wace manufa ka shiga, ko karatu ne ko na addini ko na zamani, da wace irin manufa ka shiga. Duk da manufar da ka shiga da shi zaka tashi. In ka shige shi da manufa ka yi karatu, ka taimaki yan uwanka da rayuwarka da al'umma da addininka, to falillahi alhamdu zaka samu wannan. In kuma kawai shiga kai, a ni so nake in ne karatu, in ne kwas kaza na samu aiki, ni kaza zan yi, to irin wannan. To kamar yanzu misali kin zo kin shiga fim, wata kawai ba wani abu ba ne yasa ta shiga fim, sha'awa ce kawai. Ni fim yayi min, ni ina son fim. Kamar yadda za su shiga TikTok su ta maganganun su ko su hau YouTube su maganganun su, to haka fim ma kawai wata za ta gani fim na yi sha'awar sa ne dan sha'awa. Wata kuma ta shigo fim ne saboda me? Allah ya sa ta ga mijinta take so, ko za a yi aras da ra'ayinta, ko mai kuɗi take so, ko wani a jikin gwamnati, ko dai ma me. To in aka yi aras, wata in ta shiga fim tana dacen wannan daga an yi aras. Wata kuma kawai tana shiga ne kawai dan wani abu da take na rayuwarta, Allahu alamu bi muradi zalika, Allah shine masani. Ko dan wani abu da take yi, ko dan wani abu da yake in ya shiga cikin jikin wannan abun zai saman maka kariya kuma zai ci bagas a nan. To shi yasa sai a lokacin sai nake cewa ku idan kuka shigo masana'antar nan, dama haƙura kuka kika je kika yi aure. Saboda me? In taƙamar ki ɗaukaka, daga ran da kika ɗaukaka za ki ga kowa ya kewaye ki, ana ƙaunarki, kina samun kuɗi. To daga nan kuma sai ki ga kamfaninnika da wasu abubuwa suna ta zuwan miki na tallika. To daga nan da yayin da wata kuma ta shigo, an daina magana ki fa, maganar waccan za a koma an yadda ke. To daga nan kuma za ki fara tunanin a'a, to ni yanzu na ga ina yin baya baya, ko jifa na akai nan ko ba jifa ba ne, kawai zamani ne, ba da ke ake ba. Kawai sai ta fara tunanin to a'a, To ko ɗan man da nake shafawa ne na ga ina yin baƙi, to bari dai in san yadda zan yi in sai mai tsada. Tun ana shafa mai tsadar sai ta ga kuma fuskar fa dai duk da haka dai fa bashi take yi fa tana saki. Sai ta ga a to ko kuma in jikin na ne dai an ga ko ɗan na ɗan rame ne, sai ta tafi shan magani, sai ta tafi ta yi ƙiba. Daga yin ƙiban nan kuma sai ta yi muni, sai kuma a jima gabaki ɗaya ba ta ita ake ba, ta daina burge kowa. Daga nan kuma sai a dawo mai shaye-shaye, daga shaye-shaye kuma daga nan sai me, sai zage-zage. Daga zage-zage fa shikenan kuma rayuwa ta tafi. Ke biki wa kanki abu mai amfani ba, biki amfanar da rayuwarki ba, biki amfanar da al'umma ba, kin zo kawai kin tafi kawai. Shine abin da yake faruwa, an tafi an zo haka kawai kuma a koma a haka kurum.
Kullum gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba, shi yasa na ce to bari in tafi in je in biya ki nonon ki da na sha. Kin ga in na biya ki nonon ki da na sha na huta, shi yasa na je na samo miki kindirman nono.
Kamar a shekarun baya akwai wani fim da ka fito wanda a ciki ake nuna kana cewa ka je wajen mamanka ka ce ga nononta da ta shayar da kai ka siyo mata. An yi ta jita-jita wasu ce ma ai wannan fim da kai ya baka matsala har ka yi nadama ka gano cewa ka yi ba daidai ba. Wai me ya faru a wancan fim kuma akwai wani abu da ya biyo baya?
Ni ban taɓa cewa kawai dai akwai abu wanda zaka ga in ka faɗi magana sai a juya ta. Ni ba ca ne nadama ba, ba ca ne nadama ba na wannan fim ɗin, ni ba nadamarsa ne ba. Ai na san me nake yi daidai gwargwadon tunanina. Ni abin da ya faru zaka ga yawancin fina-finai na ina yin su akan iyaye ne. To duk wata hasuma ta duniya da take faruwa a cikin al'umma, musabbabi a kaso 90, a kaso 100 to 90 iyaye ne suke haddasa wannan abu. Me yasa? Yanzu misali babanmu ne na fim sai ya ga ɗan wani ya yi ba daidai ba, maimakon ya ce Allah ya shirye ka sai ya ce Allah ya tsine, sai ya la'anci wannan. Ko kuma da an yi abu kawai iyaye maimakon su ce ka yaro Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka daina, Allah ya sa ki daina, kawai sai a fara aibata ɗan. Kuma ka san harshe iyaye fa, magana ɗayan iyayenka suka gaya ma yanzu yanzun nan ne za a amsa ta. To sai ya zamanta su min baki a cikin fim suna la'anta. To da ga ƙarshe kuma irin waɗannan abubuwan sai ya zama bana ji, sai na zama na gagare su. To wannan kalmomin ne suka jawo. Duk fim ɗin da kaga an yi shi, in ka tsaya ka kalle shi daga farko har ƙarshe, za a ga akwai sakamakon wannan fim ɗin. In dai fim ne wanda yake saƙon ake so a isar, ba wai na ra'ayi ba kawai a je a yi gayu. Tunda ko gayin kai za a nuna da wani dalili aka yi gayu, me sakamako, me kake so ka isar da saƙo. Kuma abubuwan ne dambu in yayi yawa baya jin mai. Da yawa yawa wasu abubuwan ne suna da yawa ana yin su, wanda ya ga kamar saƙon ma za a ga kuma wani ma ba saƙon. Kamar yanzu mai dogon zango da ake, kaga wani zai ta jira a kunnen ƙashi ya ga sakamako na. Duk da ina ganin comment ɗin mutane suna ce min ya kamata a kawo ƙarshe na a samu wani ya min rashin mutunci. To in suka yi haƙuri, series ne mai dogon zango, za a kawo ƙarshen wannan abun da ya zamanta, tunda ni ne main character na fim ɗin. Ba zai yi daga yanzu kaga kawai tunda ana cikin yin fim ɗin sai aka kawo ƙarshe na, sai aka ce ko an harbe ni ko an yanka ni ko an yi min menene, to kaga fim ya ƙare. To dole sai mutane sun yi haƙuri sun ga yaya ƙarshen abin zai kasance.
Da dama wasu da ke kasuwancin fina-finai a dandalin YouTube akan ga suna ta yawo a waje guda, ko kuma su fara shiri ɗaya ya karɓu su kasa ɗorewa ko a kawo wani a makwafinsa. Kai kuma sai gashi ka fara fina-finai ɗaya biyu har ana ƙirgen sama da guda uku, kuma ana wancan ana wancan kuma suna tafiya tare. Wai me sirri ne?
Wallahi ba wani sirri ba ne, kawai ya danganta da mai da hankalinka akan abu. Ko kai yanzu ka ga a gidan rediyon nan na Freedom kana matsayin ma'aikacin su, memba nasu. To kana da ƙoƙari, misali in zuwa da wuri ne ka fi kowa zuwa da wuri. Idan abu ne ake yin sa wanda ka san ka tarar da siniyanka a wajen, za ka saurara ka ga operating ɗin da yake, yaya abubuwan da yake, ya yake, kana kallo. To ana nan ana nan, tunda ka sa abin a rai, sai ga wata ran ka zama expert.
Kuma yanzu lokacin da ka zama expert ɗin kuma sai ka ƙara yunƙuri, sai ga kamar baka iya komai ba, kamar yanzu ka zo, sai ka ƙara dagewa, sai ka ga duk abubuwa ana tafiya. Ni da na taso ina yi, ka gani ne actor fim ɗina. Sakamakon duk wanda ka je ka janyo shi ka ce ya zo ya maka karakta ta fim, idan aka fara kullum tunaninsa zai rinka tunanin wannan fim ɗin kuɗi kake samu. Ɗan adam, ka san ɗan adam. Wani kuma zai rinka ganin tunanin kamar ya nema wahala. To ya danganta da abin ya karɓi kuma sai ga an fara kama matsaloli kala-kala na hange. To shi yake kawowa sai kaga abin ba a zuwa ko ina. Amma ka gani ne actor fim ɗina, yau in ne haka na ce na tsaya hutu shikenan. Tunda in ka cire ni duk a fina-finan da nake yi wa za ka ɗauko? Dama haka na gino abubuwa na, kuma tun da na shiga industry haka nake. Ni huzula ne, ni producer ne, director ne ni, kuma artist ne ni, kuma marketer ne ni. Komai na haɗa ni ina yi kuma har gobe.
A bayan fage, bayan fim, me kake yi?
Ina harkar mota da kuma 'yan sana'u wanda ba za a rasa ba haka dai na siye da siyarwa wanda ka san za ka samu.
To daga ƙarshe wane saƙo za ka faɗa wa masoyan Mai Sana'a?
To a har kullum ni ina tunƙaho da masoyana, kuma ina ƙaunar masoyana a duk inda suke a duniya, kuma duk abubuwan da muke dan su muke, kuma ina kira gare su da abubuwan duk da suke gani na shawarwari su ci gaba da ba mu shawarwari na kuma abubuwan da suke gani ba su yi musu daidai, to a ci gaba da haƙuri da mu don ku muke yi. Ine wa kowa da kowa fatan alkhairi na faɗin duk duniyar nan. Naku Musa Mai Sana'a Abdullahi.